الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Rabiu Thani, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1440. Wannan moon sighting committee na gan sun ce 21st ko wanda ya zo ɗaya da 30 ko ga watan Disamba shekara 2018 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihissalam dan Maryam isaha, idan tarihi ya inganta. Insha Allah za mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha na she'in malami Shekul Islam Sheikh Muhammad bin Ibn Abdul Wahab ibn Sulaiman Attaimi Annajdi, Allah maɗaukaki sarki ya rahamshe shi. Wannan shine darasinmu na 35. Idan ba mu manta ba, muna magana ne akan adalla da suke nuni na cewa lallai akwai Allah madaukakin sarki, wanda malam ya ce daga cikin dalilan wa qauluhu ta'ala, da faɗinsa maɗaukakin sarki: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lawul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Wannan shine daga cikin dalilai da suke nuni cewa akwai Allah maraukakin sarki. Wannan sai muke bayani a ƙarƙashin thumma stawa alal arsh. Mun ji bayani a satin da ya wuce. Abinda zan faɗa a gurguje wanda wato yake da halaka da wannan shine faɗin wato ƙari akan abin da muka faɗa makon da ya wuce na bayani akan lallai Allah maraukakin sarki ya ɗaukaka akan al'arashinsa. Sheikh Uthaymin a cikin littafinsa Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, malam yana cewa shar'in malam yake magana cewa waɗansu suna iya amfani cewa ai Allah maraukakin sarki baya akan al'arashinsa, bai ɗaukaka akan al'arashi ba, Allah yana ko'ina. Ya ce sukan iya kafa dalili da ayoyi kamar guda huɗu a cikin Kur'ani. Zan iya tunawa da guda biyu ko uku ko huɗu haka. Na biyu suna cikin Suratul Mulk, da Allah maɗaukaki sarki yake cewa a amintum man fis sama'i, da ayan da ya biyo shi da Allah ya ce am amintum man fis sama'i, da kuma inda Allah maraukakin sarki yake magana a cikin Suratul Zukhruf, wa wallazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Wa huwa Allahu allazi fis samawati wal ard. Idan ba na manta shine na hudun. Malam Uthaymin yake cewa ayoyin nan guda huɗu shine waɗansu suke kafa hujja da cewa to a yanzu nan idan ka ce fis sama'i, kun gane zarf ne ai ko zarf ne, adverb ne fis sama'i, ina fata mun gane zarful makan. Ya ce to idan kuka ce fis sama'i kamar yadda Allah maruka, in kuka ce Allah maruka sarki ya ɗaukaka kan al'arashi, to ku kuma kun saba ma ayoyin Kur'anin nan waɗannan da na karanto yanzu nan, tunda Allah ya ce a amintum man fis sama'i am amintum man fis sama'i wa huwa alladhi fis sama'i wa fil ard fis sama. To malam ya ce to kagan wannan ya zaka yi wa mutanen nan raddi yanzu nan? Ya ce ta fuska biyu. Fuska na farko shine cewa fi bi ma'ana ala, ina fata mun gane, fi sama'i bi ma'ana ala sama, can ala kenan uluwi, Yana tabbatar da me? Ɗaukakar Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce saboda ai a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce me? Qul siru fil ardi. Qul siru fil ardi. Allah ya ce ku yi tafiya a cikin ƙasa. Sheikh Uthaymin ce cewa ya fi a nan ai bi ma'ana ala, tunda baka ga mutane suna haka ramuka ba su yi tafiya a cikin ramukan nan ba, khanadiq. Kun gani? Tafiyan da kake yi a doron ƙasa kake ko kuma a cikin ƙasa kake tafiya? Amma Allah ya ce qul siru fil ardi. Kun gan fi bi ma'ana ala. Ina fata mun gane a nan. To idan ka ce wa huwa a amintum man fis sama, a amintum man fis samawati, man fis sama'i ay yakhsifa bikum al ard. Kun gani? Wannan sai ke nuna cewa me? Ai ala ana nuna cewa uluwi ne. Dan idan ka ce fis sama'i ɗin nan har aka tafi akan masu kafa hujja da wannan cewa Allah yana cikin, to shine kun gani kun nuna cewa me? Akwai Allah yana kewaye ne sama, shi yake kewaye da Allah madaukakin sarki fis sama, Allah kuma yana cikin sama, wanda ba shi ba ne ma'anar, saboda adilla da suka zo na Qur'ani cewa Allah maɗaukaki suka tabbatar da uluwin Allah, cewa Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Kun fahimci wannan bayanin? So fi a nan bi ma'ana ala, saboda ai qul siru fil ardi. Sa'an nan wannan da Allah ya ce wa wallazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun, ai al'amura guda biyu ne. An ce fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Idan kuka ce fis sama'i a nan ana nufin cewa an ƙayyade ne cewa kun ce Allah madaukakin sarki yana cikin sama. Ya ce to a nan ɗin ma fis sama'i a nan me ake nufi? Ya ce zai yiwu a ce Allah madaukakin sarki da zatinsa, ko kuma ya ce mutum yana waje guda biyu a fi'anin wahid, a lokaci guda, akan yana iya yiwuwa. Ya ce kamar faka ce wani shine amir na Makka da Madina, amma bai yiwuwa a ce yana Makka da Madina. Amma wannan ba shi yake nuna cewa ba shi yake da mulkin Makka da Madina ba. Ya ce to a nan abin da ake nufi, kamar yadda Imamun Qatada ya ce yu'bad fi sama'i wa fil ardi la ilaha illahu, a cikin tafsir al-Baghawi, shi ake bautawa a cikin sama, shi ake bautawa a doron ƙasa. Abinda ake nufi cewa da wallazi fi sama'i ilahun wa fil ardi ilahun kenan. Ina fata wannan bayanin ya fito. Malam ya ce idan kuma ma muka tafi, idan wannan fuskar bata gamsar da kai ba, sai mu tafi fuska na biyu na bayanin fiɗin nan. Ya ce a fuska na biyun shine cewa as-sama a nan ai ba lalle yana nufin as-sama, yana nufin yana iya ɗaukan manan as-saqf fauqa, abin da yake sama gare ka, saqf, roof, ko ba haka ba ne? Saqfun mahfuza, ba aka Allah markaci sarki ya faɗa ba. Sannan sai malam ya ce ka duba ai sama gare ka, ai as-saqfu roof ɗinka, ai sama sama ne a gare ka. Sai ka ce kalli sama, abin da yake sama gare ka kenan, ko ba haka ba ne? Sai malam ya ce ka duba mana, Allah maraukakin sarki ya ce yana saukar da ruwa minas sama'i. Allah ya ce yana saukar da ruwa daga sama. Amma ku duba da Allah ya ce yana saukar da ruwa daga sama, yanzu daga ina ruwa yake zuwa? A geography, clouds da suke tafiyar da ruwa. Ba daga cloud ruwa yake saukarwa ba? Sahab musakharat, sahab ba cloud ba ne yake zubar da ruwa ba? Amma Allah maɗaukaki sarki ya ce yana saukar da ruwa minas sama'i, daga sama.
Amma kai kuma kai ka san ruwan nan daga girgije ne, kuma girgijen nan baya ƙasa baya sama, yana in between ne. Ai ba sama yake ba, can sama sama, sama'ud duniya. Yanzu har jirgin sama yana jirgin sama sai tsallake giragizan, ko ba haka ba ne? In kana jirgin sama sai dai ka leko ƙasa ka gan giragizai. To amma Allah maɗaukaki sarki ce, to kaga sama a nan yana nufin abin da yake sama gare ka. To bi ma'ana ulu ana nufin sama. So Allah maɗaukaki sarki fawqal arsh. Wannan bayanin ya gamsar da mu ko? Sheikh Uthaymeen ya zo da bayanai da yawa cikin wannan littafin, amma saboda yanayin lokaci sai mu tafi. Mu sani kuma cewa al'arashin Allah madaukakin sarki a lugar Larabawa, a yaren Larabawa, wa huwa sarirun zu qawa'im fil lugha, gado ne, sarir, throne, zu qawa'im, wanda yake da me, wanda yake da filoli. Zu qawa'im, yana da kafafuwa, filoli. Ina fata mun gane. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku suna tallafa da al'arashin Allah madaukakin sarki. Wa huwa a'zamul makhluqat wa a'lal makhluqat. Idan kana so, idan aka tambaye ka wani halittan Allah ne fi kowane halitta girma, ka ce al'arashi, a'zamul makhluqat. Ba abin da ya kai al'arashi girma, saboda shine rufin duniya, rufin halittu gabaki ɗaya. Shine rufin halittu gabaki ɗaya. Dukkanin halittun Allah suna ƙarƙashin al'arashin Allah maɗaukakin sarki ne. Saboda haka Sheikh Fauzan bin Fauzan a nan yake cewa wa huwa a'zamul makhluqat, shine mafi girman halittu, wa a'lal makhluqat, kuma shine mafi ɗaukakan halittu. Babu wani halittan Allah madaukakin sarki da yake sama da al'arashi. Wadih? Akwai hadisin da Jabir bin Abdullah ya ruwaito, yana cikin Sunan na Abu Dawud, takhrij al-Mishkat al-Masabih na Ibn Hajar al-Asqalani. Hadisin yana ciki, har Ibn Hajar yake cewa isnadin hadisin sahihi ne, kuma ya cika sharuɗan su zama sahihi isnadin hadisin. Ina fata mun gane wannan. Kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisin sahihi ne a cikin shar'in da yawa Aqidatu Tahawiyya. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa udhina li an uhadditha an malakin min mala'ikati llahi min hamalati al-arsh, innama bayna shahmati udhunihi ila atiqihi masiratu 700 am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani udhina li, an bani izini na yi magana, an uhadditha an malakin, na yi magana akan mala'iki, min mala'ikatin la, cikin mala'ikun Allah maɗaukaki sarki, min hamalatil arsh, na daga cikin waɗanda suke tallafa da al'arashin Allah maɗaukaki sarki. Ɗaya daga cikin waɗannan mala'ikun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma baina shahmati udhunihi, abinda yake tsakanin earlobes ɗin shi nan, ila atiqihi, zuwa nan ɗinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masiratu 700 am, tafiyan shekara 700 ne, 700 years. Daga nan earlobes ɗin shi zuwa nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiyan shekara 700. Wannan hadisin Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin. A cikin Alwajiz fi Aqidati Salaf Salih, wannan littafin na Abdullah bin Abdul Humaid Al-Athari, a shafi na 61 yake cewa wal arshu huwa alal makhluqat, al'arshin Allah maɗaukaki sarki shine mafi ɗaukakan halittu ga baki ɗaya, akbariha, Kuma shine mafi girman halittun Allah Maɗaukaki Sarki, babu halittan da ya kai girman al'arashi. La yuqaddiru, babu mutumin da ya isa ya kaddara kadaransa cewa ga yanda al'arashi yake. Dukkanin halittu suna ƙarƙashin al'arashi ne. To ya za ka yi ya kaddara shi bayan kai kana ƙarƙashin shi ne? Ina fata mun gane. Ai ba za ka iya grasping completely ya yake ba. Abinda kake ƙarƙashin shi kana gani yanzu, kai ka san yaya wannan girman sama yake da yake sama gare ka, tunda kana ƙarƙashin shi ne. To abinda kake ƙarƙashin shi kana iya gano yaya yake misali? Baka san kuma abinda yake sama gare shi ba. Ina fata mun gane. Sai yake cewa wa huwa dhu qawa'im, kamar yadda Sheikh Fawzan bin Fawzan yake cewa dhu qawa'im, al'arashi akwai pillars. Malam ya ce yahmiluhu mala'ika, mala'iku suna tallafa da al'arashin Allah Maɗaukaki Sarki. Wal istiwa'u sifatun min sifatin lahi alfi'aliyya kama yaliqu bi jalalihi subhanahu wa ta'ala. Mun yi bayani cewa ɗaukakar Allah Maɗaukakin Sarki, cewa Allah ya ɗaukaka akan al'arashinsa, sifa ne daga cikin siffofin Allah, amma wannan siffar yana sifatun min sifatil fi'aliyya, siffa ne na aiki. Mun ce akwai sifatun na me? Na zati, sifatul zatiyya da kuma sifatul fi'aliyya, na zatin Allah Maɗaukaki Sarki da kuma na aikin da Allah Maɗaukaki Sarki yake yi akan lokacin da a duk lokacin da ya so. Kama ya liƙu bi jalalihi, kamar yadda ya dace da ɗaukakar Allah Maɗaukakin Sarki da jallansa da jalalinsa. Laisa kastawal makhluq alal makhluq, laisa kastiwa'il makhluq alal makhluq. Wannan ba kamar daidaituwar ko ɗaukakan halitta akan wani halitta ba, ba kamar yadda kake zama akan kujeranka ba, kaga kana kan kujera kenan. Ba kamar yadda kake hawan doki ko jaki ba ko alfadari ba, kagan ka ɗauka ka daidaito akan wannan kenan. To wannan ɗaukakar Allah Maɗaukaki Sarki ba kamar na halitta akan halitta ba. Ina fata mun gane. A wannan ɗaukaka ne na mahalicci akan halitta, ba na halitta akan halitta ba. Saboda haka laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Wa laysa huwa bihajatin ila al-arsh. Allah Maɗaukaki Sarki ba shi da bukatuwa zuwa ga al'arashi. Kai yanzu nan imami, limami yanzu nan da ya dan kwanta, ai kana da bukatuwa akan ka kwanta ne, saboda in ba haka ba za ka faɗi. Muhammad Mukhtar da ya jingina akan wannan filan yanzu nan yana da bukatuwa ne, shi yasa ya jingina akan wannan filan. Ni da na zauna akan wannan kujeran yanzu nan, ina da bukatuwa zuwa ga wannan kujeran, yana taimaka mini, ko ba haka bane? Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka kan al'arashi, wa laisa huwa bi hajatin ila al'arsh. Allah baya da bukatuwa zuwa ga al'arashi. Allah does not need the arsh akan ya ɗaukaka. Ina fata mun gane. Li'annahu, ko me yasa? Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki huwa allazi yumsiku al'arsha wa ghayrahu. Kun gane? Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki shine me yumsikul arda, yumsikul arsh, shi yake riƙe da al'arashi wa ghayrahu, da waninsa, da al'arashi da wani halitta koma bayan al'arashi, duk Allah Maɗaukakin Sarki ne ke riƙe da su. Kun gane? Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul Fatir, sura na nawa? Sura na 35, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin aya na 41, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi Innahu kana haliman ghafura. Kun gane? Allah madaukakin sarki ya ce lalle Allah yana riƙe sammai da ƙasai domin kada su gushe. Kaila tazula, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa, kada su gushe. Ba dan Allah yana riƙe da sammai da ƙasai ba, wallahi za su gushe. Kun san me gushewa? Ai kun san me gushewa ko? Za su zama me? Ba za su yanzu nan idan baka riƙe wannan gidan ba, wannan filolin da muke da sunan, idan ba su riƙe wannan asakf ɗin ba, roof ɗin nan ba, ba za ta gushe ba? Kun gane magana na? Ba za ta tsaya ba, ko za ta tsaya? Ba za ta tsaya ba. Saboda haka al'arashi, Allah madaukakin sarki bai da bukatuwa zuwa ga al'arashin. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake riƙe da sauran ababen da ya halitta, haka ma Allah madaukakin sarki shine yake riƙe da al'arashinsa. Ina fata mun gane, ba wai Allah yana bukatuwa zuwa ga al'arashin ba. Shi yasa ya ce dalili a nan da zan yi akaito mana shine kamar yadda malam ya kawo, inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah madaukakin sarki yana riƙe sammai da ƙasai domin kada su gushe. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin. Da za su gushe, idan suka gushe babu wani koma bayan Allah da zai riƙe su. Ko akwai wanda zai riƙe sammai da ƙasai idan suka gushe? Idan akwai earthquake yanzu nan, idan sama tana motsi, gidaje na fa, akwai wanda yake riƙe da kasan koma bayan Allah madaukakin sarki? Babu. Ina fata mun gane. Saboda haka fal'arshu muhtajun ila Allah. Al'arashi yana bukatuwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ne. Al'arashi kamar yadda dukkanin halittu suna bukatan Allah. Ai Allahu samad, Allahu samad. Allah madaukakin sarki bai bukatan komai daga wajen kowa, amma shine wanda dukkanin halittu suke bukatan komai daga gare shi. Duk abin da kake buƙata a rayuwanka, to daga wajen Allah kake buɗan shi. Shi ko Allah madaukakin sarki bai bukatan komai daga wajen kowa, shine as-samad. Ina fata mun gane. Saboda haka a nan shine al'arashi, kamar yadda sauran halittu suke da buƙata zuwa ga wajen Allah madaukakin sarki, al'arashin Allah madaukakin sarki muhtajun ila Allah. Ba wai Allah ba ne yake da haja zuwa ga al'arashin ba, al'arashin ne muhtajun ila Allah. Kun gane wannan bayanin? Azza wa jalla, li'annahu makhluqun. Saboda ai ita al'arashi, shi al'arashin Allah madaukakin sarki halitta ne, kuma dukkanin, kamar yadda na faɗa, dukkanin halittu suna da buƙata akan Allah madaukakin sarki ya taimaka musu. Babu wani halittan da ya isa ya tsaya wa kanshi sai Allah madaukakin sarki ya taimaka ma halitta, saboda shi halicci halitta. Ina fata mun gane. Wallahu ghaniyun anil arsh. Allah madaukakin sarki wadatacce ne game da al'arashi, daga al'arshi. Allah baya, Allah ya wadatacce ne. Allah wadatacce ne, bai bukatan wani abu na taimako daga halittunsa. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. A wani waje Allah madaukakin sarki ce wallahu al-ganiyun wa antumul fuqara. Allah madaukakin sarki mawadaci ne, kuma dukkaninku fakirai ne, mabukaci ne ku. Duk wani halittan Allah, al'arashin Allah madaukakin sarki yana bukatan Allah madaukakin sarki ya tsayar da ita, in ba haka ba za ta gushe. Kun gane wannan bayanin? Lakinnahu stawa alaihi li hikmatin ya'lamuha subhanahu wa ta'ala. Sai dai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka akan al'arashi li hikmatin, saboda wata hikima ya'lamuha subhanahu wa ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki baiwa kansa sanin wannan hikimar.
Da yasa ya ɗaukaka akan al'arashinsa. Ina fata mun gane. Wal istiwa'u naw'un min al-uluwi. Shi fa ɗaukakan nan, istiwa, nauyi ne na daga cikin ɗaukaka na Allah Maɗaukaki Sarki, al'uluwi. Lakin al'uluwa, sai fa ita ɗaukaka, sifatu zatin, sifa ne na zati. Aliyun, kun gani? Aliyun, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka. Ina fata mun gane, sifa ne na zati. Saboda mun yi bayani a satin da ya wuce cewa duk inda ka ji kalmar ɗaukaka, sifa ne na me? Sifa ne na me? Na madahu, na yabo. Ko ba haka ba ne, malam? Sifa ne na yabo. To muka ce duk wani siffa na yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma duk wani sifa as-sufl, kaskanci, muka ce me? Sifa ne me? Na me? Na naƙasa. Allah kuma munazza anin naqais. Duk wani naƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake ne game da wani naƙasa. Allah ya sa mu gane. Saboda haka, wa ammal istiwawu, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka, kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ne, wannan siffa ne na zatinsa. Amma cewa Allah ya ɗaukaka akan al'arashinsa, kun ga wannan sai ya zama sifatu fi'ilin yaf'aluhu idha sha'a subhanahu wa ta'ala. Sifa ne na aiki. Kun gani mun ce akwai sifatu zatiyya da kuma me? Sifatul fi'liya. To sifa na istiwa, istiwa ɗin nan nau'i ne na ɗaukakar Allah Maɗaukakin Sarki. Amma muka ce al'uluwi, al'uluwu, ɗaukaka, muka ce mai Allah Maɗaukakin Sarki, muka ce wannan sifa ne na zati. Wal istiwa'u, Allah ya ɗaukaka kan al'arashinsa, muka ce wannan siffa ne fi'iliya, siffa ne na aiki, aiki da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi wanda ya dace da shi da jalalinsa, ba irin aiki na mutane ba, na halittu ba. Ina fata mun gane. Wannan aikin kuma muka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya fa'aluhu idha sha'a, yana aikata wannan aikin a sanda ya so, ba a tilasta Allah Maɗaukakin Sarki. Wa ƙauluhu, faɗinsa maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa mai yughshil laylan nahara, yughshil layla bin nahar. Allah yana sanya dare ya rufe me? Ya rufe yini. Allah brings the night as a cover over the day. Ko ba haka ba ne? Yughshil layla an-nahar. Allah Maɗaukakin Sarki yana sanya dare ya rufe yini. Yani yughshil layla bin nahar wa yughatti an-nahara bil layl. Ba haka ba? Dare ya rufe mai yini, yini kuma ya rufe dare. Ba haka rayuwarmu yake kasancewa ba? Wa yake tafiyar da al'amarin nan? Allah Maɗaukakin Sarki. Fa bainama tarawna al-kauna mudi'an yugattihi al-layl fa yusbihu mudliman. Sai kaga duniya gabaki ɗaya, the universe, mudi'an, ga ta nan ta haskaka, an haskaka ta. Yayin da rana ta fito kana ganin komai, sai gan haske ko ina. Ko ba haka al'amarin mu yake kasancewa a duniya ba? Yugattihi al-layl, sai ka gan dare ya rufe yinin nan da muke ta ganin haske ko ina, sai gan dare ya rufe wannan yinin. Fa yusbihu muzliman, sai a wayi gari wannan garin da kake gani, duniyar da kake gani da haske, fa yusbihu muzliman, sai ka wayi gari ya zama duhu. Yanzu nan ba gashi muna cikin duhu ba? Ba ƙarfe 5 ba muna cikin haske ba? Yanzu ba mu wayi gari muna cikin duhu ba? Shine yughshil laila nahara. Wal-layl yughattihi an-nahar fayusbihu mudi'an. Haka ma dare yanzu ba muna cikin dare ba?
Sai ka gan alfijiri, alfijiri sai ya fito. Da alfijiri ya fito, sai ka gan ya lallaba gaba kiɗa, sai ka gan me? Alfijiri sai ya rufe wannan duhun da muke ciki, sai ya buɗe ta, sai ka gan muna cikin me? Sai mu kasance mai fa yusbihu mudi'an, sai ka gan alƙawun duniyar ta kasance tana da haske. Ba abin da muke rayuwa ba ne ke cikin. To wannan fa abin da yasa muke kawo wannan bayani, waɗannan ababen gabaki ɗaya su ne ababen da suke sanya ka san wane ne Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda ai tambaya ka yi, bima arafta rabbak, da me kake sanin Ubangijinka? Kun gane wannan bayani? Da me kake sanin Ubangijinka? To wannan shine ababen da suke sa ka san Allah Maɗaukakin Sarki. Yatlubuhu hathithan. Kun gani? Kun san wannan shine mai Suratul Araf, kan mu manta. Malam ya kawo mana hujja ne Suratul Araf aya na nawa? Aya na 40, na 50 da na 54. Kun gani? Allah ya ce yatlubuhu hathithan. Yana kuma rana da wata. Allah Maɗaukaki Sarki ce yana sanya dare ya rufe yini, yana neman sa da gaggawa. Seeking it in succession. Kun gani? Yana neman ta da gaggawa. To yatlubuhu hathithan, ya'ti hadha ba'da hadha mubasharatan wala yata'akhar. Yanzu sai ka gan wannan ya zo bayan wannan. Dare, yanzu muna cikin yini, sai gan dare ya zo bayan gashi can muna cikin aske ne, yanzu sai gashi, sai ga dare ya zo. Wannan yana bin wannan, hathithan, yatlubuhu hathithan, da gaggawa. Haka ma alfijiri na ketowa, sai ka gan wannan daren da muke ciki, sai alfijirin sai ta sa, sai ya sa mai daren sai ta zama, sai daren sai ka gan babu dare kuma. Ina fata mun gane. Yatlubuhu hathithan, suna neman, yana neman ta da me? Da gaugawa. Yana neman sa da gaugawa. Wala ya ta'akhkhar. Akwai ranar da ka taba ji an ce an jinkirtar da dare? Ai ko da kake samun longer nights da shorter day, da shorter night da longer night, in dai lokacin yayi a wannan lokacin, sai gan daren ya zo. In da ma ana longer night, daidai dai lokacin da rana ke faɗuwa a longer night, a lokacin za gan rana ta faɗi, kuma sai gan dare na neman ta da gaggawa. Haka kuma suke neman juna. Kun fahimci wannan maganar? Mala ya ce wala ya ta'akhkhar. Kun taɓa ganin yadda aka samu jinkiri? Ce ka yau fa an yi latti, dare bai yi ba da wuri. A'a, in damu bai yi ba da wuri, lokacin shi ne bai yi ba. Ko dai kana cikin summer ko kana cikin winter. Ina fata mun gane. Amma baka yi saka ce dare bai yi ba da wuri yau. Misali, kana irin wannan yanayin da muke yanzu nan, ƙarfe nawa rana ke faɗuwa? Mu duba wannan. Rana na faɗuwa ƙarfe 6 da minti 20. Kun gane? Alal akal wannan yana faruwa a tsawon kila mako guda ko mako 2. To yanzu nan ba za ka ce jiya yau an samu jinkiri, yanzu har 6:30 fa rana ba ta faɗi ba yau, kuma jiya rana ta faɗi 6:20, yau fa gashi har 6:40 yanzu nan. Wala ya ta'akhkhar. Tun da aka haife ka ba taɓa samu aka ba. Sai dai ka ce rana na faɗuwa yanzu na 7 o'clock. To idan 7 o'clock ne, to za ka same ta kuma a wannan 7 o'clock ɗin take faɗuwa. Amma ba kai saka ce yau an samu jinkiri har 8 ba kuma 7 take faɗuwa ba. Wala ya ta'akhkhar. Wannan ba shi ke nuna cewa da shi kake sanin Allah Maɗaukaki Sarki, saboda babu wanda ya sai aka sai Allah Maɗaukaki Sarki. Fa idza adbara al-lailu jaa an-nahar. Idan dare ta ba da baya, idan dare ya ba da baya, jaa an-nahar, me yake biyo baya? Yini. Wa idza adbara an-naharu jaa al-layl. Idan kuma yini ta ba da baya, sai gandare dare ya biyo mubasharatan, mubasharatan, babu jinkiri, babu jinkiri, immediately. La ya ta'akhkhar, babu jinkiri. Hadha an hadha, wannan baya jinkirtar da wannan, wannan baya sa wannan a samu jinkirin fitowa wannan ko kuma lullaɓewan wannan.
Wa hadha min kamali qudratihi subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma yana cikin kamali, cikan Allah Maɗaukakin Sarki, cikan kuduran Allah Maɗaukakin Sarki, cewa Allah ya mai iko ne akan komai. Ku duba duniya, ko kai ne, duk abin da kake amfani da shi akwai ranar da ake samun matsala. Duk yanda kake sa alama, akwai ranar da batir ɗin alam ɗin ko yake lalacewa, sai ta ki tashi. Duk yanda kake sanya abu routine ne, akwai ranar da ko generator ne, automatic standby generator, akwai ranar da ko wannan standby generator ɗin sai an samu matsala. Idan mubasharatan ana ɗauke wuta standby generator na tashi, ai akwai ranar da ko wannan standby generator ɗin sai an yi servicing ɗinta, ta lalace. Ko yaushe aka yi servicing wata aka ce ana servicing shi yasa bata fito ba da wuri, shi yasa bai fito ba da wuri? Yaushe aka yi servicing rana da zaka ce ana servicing rana shi yasa bata fito ba da wuri? Amma kana iya samu a ce mota yau ana servicing ne shi yasa aka yi lattin ɗauko yara daga makaranta. Yau an samu facin taya shi yasa aka yi lattin ɗauko yara. To kagan ana samun latti ne abin da halitta yake aiki da shi, ana samun latti. Amma abin da mahalicci ya kera ba a samun jinkiri. A nizam suna tafiya ne akan wani nizam da Allah Maɗaukaki Sarki ya ɗaura su, wallahi ba a fashi sai ranar da Allah Maɗaukaki Sarki ya so ya gusar da su, shine yawmul qiyama. Wannan kuma yana nuna mana cikan ƙuduran Allah Maɗaukaki Sarki, cewa ƙuduran Allah cikakke ne. Kai ƙuduranka akan abin da kake mallake da shi ba cikakke ba ne. Akwai ranar da kake gazawa, akwai ranar da borehole ɗin gidanka yake lalacewa, akwai ranar da karen gidanka ke maka haushi ya cije ka. Duk abin da kake naka ne, wallahi baka da complete kudura, baka da complete iko akan shi. Kai ne da abinka, amma sai ka manta, amma sai abin ya fi karfinka ko abin ya lalace. Amma abin da Allah Maɗaukaki Sarki, ƙuduran Allah kammalalle ne wallahi. La yaftur hadha an hadha, wash-shamsu hiya al-kawkab al-azim al-ma'ruf. Malam ya ce la yaftur hadha an hadha, wannan baya gajiyar da wannan, wannan baya raunana wannan. Rana da ashams, dare da yini, babu ciki wanda yake raunana wannan, babu wanda ya gajiyar da wannan, babu wanda yake gajiyawa. Washamsu hiya al-kawkab al-azim. Kuna ganin rana ita ce babbar tauraro al-ma'ruf, sananne. Wal qamaru kadhalika kawkabun min al-kawakib. Shi ma wata da kake gani, shi ma babban tauraro ne. Ina fata mun gane. Sheikh Fauzan bin Fauzan, wannan bana so mu yi bayani saboda wannan akwai maganganun malamai akai, kuma ga ɗaliban ilimi aka ce mu tsaya akan abin da aka yi mai abin da malamai suka yi ijma'i akai, abin da ake da wannan kar ka kawo ma mutane confusion. Kun gane? Saboda haka wannan paragraph ɗin sai dan faɗa cewa da yake magana cewa wa kullum minhuma yajri wa yadurru alal ard, wannan cewa they rotate around the earth, ba wai duniya ce take rotating ba. Kun gane? Kamar yadda science suka ce duniya tana wannan rotating. Kun gane magana na? Wannan akwai ko me ake kiran shi, malamai sun yi magana a kai game da wannan, saboda ayoyin Kur'ani ga abin da suka nuni a kai, suna nuni cewa duniyar tana nan ne tsaye. Ina fata mun gane. Sai dai wasu malamai sun ba da bayani akan me ake nufi da wannan cewa duniya tana tsaye, kamar yadda Allah Maɗaukaki Sarki, sai Allah ya nuna mana cewa duniya shimfiɗaɗɗiya ce kamar gado, ko ba haka ba ne? Flat ne, ko ba haka ba ne? Sa'an nan kuma mun sani cewa duniya kamar kwai take. To shine malamai suke cewa ai abin da ake Allah ya sanya shi shimfiɗa gashi nan, Gashi nan spread, Allah ya spreading din shi tare da cewa ga shape din shi haka, amma sai Allah ya mana spreading din shi yadda zamu ji daɗin zama akan ta. Saboda haka kai in ka kalla ba za ka gan shi akan haka ba, kana ganin shi flat ne, saboda in ka kalla daga nan flat kake gani. Ina fata mun gane, Allah ya sa mu gane. Sai malam ya ce wan nujum hiyal kawakib, stars ɗin nan, an-nujum su ne me? Ai Allah maɗaukaki sarki ya ce me? Wannan ayar da muke kai, Allah maɗaukaki sarki yake cewa me? Washamsu washamsa wal qamara wan nujuma. Kun gane an-nujum? Ai a nan abin da ake nufi da an-nujuma iyal kawakib, su ne stars din da muke gani, taurari. Wa qawluhu musakhkharatin bi amrihi, suna horarru ne da umarnin Allah maɗaukaki sarki. To faɗin Allah maɗaukaki sarki cewa waɗannan ababen gabaki ɗaya taurari horarru ne da umarninsa, ba su horuwa sai da umarnin Allah maɗaukakin sarki. Allah ne ba da umarni suke tafiya. Ina fata mun gane. Mala ya ce musakharatun fil jarayan wa dauran da'iman la yafturun, la yafturna. Suna me? Suna zagayewa, suna tafiya, suna horarru da'iman, continuously, babu fashi, continuously, da'iman, ba fashi. Wa hadha raddun ala alladhina ya'buduna ash-shams wal qamar. Yace wannan raddi ne akan waɗanda suke bauta ma rana da wata, wal kawakib, da taurari. Bi annaha, saboda su waɗannan ababen da aka ambato yanzu nan, ai musakharatun bi amrihi, bi amrillah, ai su horarru ne da umarnin Allah maɗaukakin sarki. Ashe ba su ba ne, Allah ne yake ba su umarni. Kura su ai ababen wanda ake umarta ne. Allahu alladhi yujriha, Allah maɗaukakin sarki shine yake tafiyar da su. Wallahu alladhi yuqifuha idha sha, Allah shi yake tsayar da su idan Allah maɗaukakin sarki ya so. Subhanahu wa ta'ala. Fahiya musakharatun mudabbiratun, su horarru ne, ababen juyawa, Allah shi yake tafiyar da al'amuransu. Laisa laha min al'amri shay, ba su da wani umarni na komai a kansu, sai an ba su umarni suke yi. Su ba kashin kansu suke ji ba, suke ci ba. Allah maɗaukaki sarki shine bai ba da umarni. Ya amurha subhanahu fatajri wa taduru wa tudi'u bi amrihi al-kauni subhanahu wa ta'ala. Sai ka gani suna tafiya, suna zagayewa, wannan revolving ko wa tudi'u, wannan rana da wata da muke gani suke ba da aske, bi amrihi alkauni, da umarninsa na kauni, universal order na Allah maɗaukaki sarki. Za mu yi bayani saboda akwai umarni alkauni, akwai kuma shar'i. Kun gane? Akwai umarni na Allah maɗaukaki sarki wanda yake alkauni, universal umarni, akwai kuma shar'i, kamar yadda ake da iradatul kauni da kuma iradatul shar'i. Allah maɗaukaki sarki ya sa mu gane. Malam ya ce yatlu'u hadha wa yaghrubu hadha, wannan yana bijirowa, wannan kuma yana faɗuwa. Bijirowar rana da faduwar rana shine maghriba, wa yaghrubu hadha wa yata'aqaban, suna bin juna. To nan malam yayi bayani akan nahu, na gan lokacin mu, akan nasabar da aka yi shams wal qamara. Kun gan wa shamsa wal qamara wan nujuma, kun ga dukkan su sun zo ne da alamatun nasb. Shine ya ce alal atafi, saboda atafin su da aka yi zuwa ga khalaqas samawat. Kun gani maf'ul shine as-samawa, su ne me? Ai Allah shine wanda shine fa'il din, ko ba haka ba ne? Menene maf'ul? As-samawat wash-shams wal-qamar wan-nujum. Amma dukan su kun san menene alamatu nasb akan maf'ulun bi? Shine me? Fataha da zaka samu akai. To amma shi as-samawat kun ga ya zo ne da kasra, ko me yasa? Mansub ne fa, amma me yasa kake gani khalaqas samawati?
Akan khalaqa samawata, kagan ba zai yiwu ba. Khalaqa samawati tare da cewa mansubu ne me? Li'annahu maf'ulun wa alamatu nasbihi al-kasra niyabatan an al-fath, an al-fatha. Kun gane me yake wakiltan fatahan da yake kamata ka samu akan tawun ɗin nan? Shine kasra da yake samawati. Wannan kasra din ba shi ba ne, fataha ne, amma yana wakiltan me? Fataha ne. Saboda me yasa? Li'annahu jam'un mu'annathin salim, shi as-samawat din. Allah ya sa mun gane. Wal arda, kun gani, ard sai ya ɗauki me? Fataha din, saboda me? Maf'ulun ne, ma'tufun ala samawat. Saboda me? Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wal ataf kenan, ma'tufun ala samawat, ai conjunction ne, ai wanda ya halicci sammai da ƙasai. To abin da ya samu sama shine maf'ulun, shi zai samu ƙasa. Amma wanda muka ce mai jam'ul mu'annath as-salim, wannan kuma me? Wal arda, shi sai kun gan alamatun nasb din shi ya fito, fata kenan, ma'tufun ala samawat mansubun bil fath. Thumma qala wash-shamsu wal qamaru. Ash-shamsu al qamaru a nan sai suka zo da me? Wash-shamsa wal qamara. Saboda me? Ma'tufun alal mansubin, su ma an jone su ne da abin da ya samu nasabi, fata kenan a sama. Wal ma'tufu alal mansubi mansub, abin da aka yi atafin shi zuwa ga abin da yake da mansub, yake da fata, shi ma yana ɗaukan fata. Wannan karatun ya wannan ko ga waɗanda suke karatun nahu. Musakharatin, horarru ne, mansubun alal hal, ai hala kauniha musakharat. Shi ma wannan ko wa alamatu nasbihi alkasratu niyabatan anil fatha, shi ma haka, li'annahu na shi ma mulhaq ne bi jam'il mu'annath as-salim. Sai thumma qala ta'ala ala lawul khalqu wal amru. Ala, Allah ya ce ala, ku saurara. Wannan adatu tambihi wa taqrir. Wannan ala ɗin nan ka gan ala, to ku saurara. Tambihi, ana jawo hankalinka kenan, da me? Da kuma me? Wa taqrir, da wannan jaddada abu. Shine aka ce ala, ku saurara. Lahu, wane ne wannan? Wannan lahu din shine me? Damir mustatir, yana koma zuwa ga me? Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawat. Kun gane? Shine subhanahu wata'ala la li ghairihi. Allah murkaki sarki shine ala. Wannan ala din lahu ai lillahi kenan, la li ghairihi subhanahu wata'ala. Lawul khalq, halitta nashi ne. Wa huwa al-ijad. Menene al-khalq? Shine samar da abu kenan ko? Ijad al-ma'dum, abin da da babu, is non existent, sai ka kawo shi into existence, shine halitta. To na Allah ne, Allah shi yake yi. Ijadul ma'dum, abin da da babu shi a samar da shi, Allah markaki sarki shi yake yi, shi kadai ne. Lawul khalq nashi ne shi kadai. Fa huwa al-qadiru ala al-khalqi idza arada subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma sha'a. Allah shi yake da iko akan halitta. Idan Allah ya so, sai ya halicci abin da ya so a lokacin da ya so. Ina fata mun gane. Wal amru, mun ce ala lawul khalqu wal amru, abubuwa guda biyu ne. Halitta nashi ne, ina fata mun gane, umarni kuma ma nashi ne. Allah murkaki sarki shi ne da halittar kuma da umarnin, abubuwa guda biyu ne yayi. Mun ji bayanin alkhalq. Wal amru amruhu subhanahu wa ta'ala, umarninsa. Tsarki ya tabbata, sarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah murkakin sarki. Wa huwa kalamuhu subhanahu wa ta'ala. Wannan al'amuru ana nufin maganar Allah madaukakin sarki. Kun ga halitta da magana ya bambanta kenan. Kenan maganar Allah ba halittan Allah ba ne, siffa ne daga cikin siffofin Allah madaukakin sarki.
Qur'ani kuma maganan Allah ne. Kenan maganan Qur'ani ba halitta bane, maganan Allah ne. Wannan maganar shi ya jawo aka yi ta bugun Imam Ahmad bin Hanbal, a sa shi cikin drum ana rolling ɗin shi a titin Baghdad, saboda ya ce Qur'ani ba halittan Allah bane, magana ne na Allah. Saboda su Mu'tazilawa da wannan suna korewa Allah magana, suka ce Allah bai magana. Kun gane magana na? Kuma Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takliman, sai su gayyara, wala ayadu billah. Idan ka duba cikin tafasirai, cikin Mu'tazilawa na farko, sai su gayyara, ni da ba zan iya faɗa ba, amma dai sai su gayyara. In sa maku shi akan nahwu. Kun gan akwai fi'il, akwai fa'il, akwai maf'ulun bihi. Shi kuma dama fa'il wanda yake aiki, shi alaman shi shine raf'u, yana da damma akai. Wanda aiki ya fada akan shi, alaman shi shine me? Nasb, shine fataha. Ko ba haka bane? Shi kuma fi'il yana iya kasancewa mudari, yana iya kasancewa madi, yana iya cewa kasancewa amr. To anan da Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takliman, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam magana sosai. Kun gani, wa kallama, wannan me? Fi'lul madi. Musa alaihi salam shine me? Maf'ul. Wa aka yi wa magana? Annabi Musa alaihi salam. Kun ga shi fata ne. Allahu, Allah shine wanda ya yi maganan. Shi yasa ka gani wa kallama Allahu Musa takliman. Sai suka gayyara ababan saboda su kore ma Allah madaukakin sarki yin magana. Wadih? Saboda haka Allah madaukakin sarki, wal amru, umarnin nan da ake magana, wa huwa kalamu, shine maganan Allah madaukakin sarki. Kuma wannan maganar tasa, umarnin da yake badawa, akwai alkauni wa shar'i, akwai universal one, akwai kuma na shari'a. Amruhul kauni, umarninsa na alkauni, universal umarnin Allah madaukakin sarki, alladhi ya'muru bihi al-makhluqat fatuti'uhu wa tastajibu lahu, wanda Allah madaukakin sarki yake umarni da shi zuwa ga halittunsa, suke masa biyayya da shi, suke amsa masa wannan kirar. Mithlu qawlihi, misali faɗinsa maɗaukakin sarki, faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha. Allah sai ya ce da su ku zo bisa, Allah ya ce da ita da kuma ƙasa, sama kenan da ƙasa, i'tiya, ku zo bisa ga yarda ko tilas, ko kun ki ko kun zo, ku zo. Sai suka ce mun zo bisa ga me? Suna masu mika wuya. Shine me? Amruhu ma subhanahu wa ta'ala. Wannan shine umarnin da Allah maɗaukaki sarki ba sammai da ƙasai, ku zo bisa ga yarda ko tilas. Wa hadha amrun kauni amara bihi samawat wal ard fatakawwanat. Qala ta'ala, wannan shine umarnin da Allah maɗaukaki sarki ba sammai da ƙasai, shine umarni kenan na kauni. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Umarnin Allah, idan Allah maɗaukaki sarki ya nufi abu, kawai cewa yake yi kun. Al'amru bainal kafi wan nun, al'amari yana tsakanin kaf da nun ne. Allah yana cewa kun fayakun, bainal kafi wan nun. Amma al'amru shar'i, amma abinda ake ce ma umarni na shar'i, fa huwa wahyun munazzal, shine wahyi wanda yake saukakke, alladhi ya'muru bihi ibadahu, wanda Allah maɗaukaki sarki yake ba wa bayinsa umarni da shi, wanda Allah ya umarci bayinsa da shi, shine almunazzal. Shine wannan, shine umarni kenan da ake nufi da al'amru shar'i. Shine me? Al'amru shar'i. Ya.